Akaramakallah, kana ɗaya daga cikin iyayen wannan makaranta kuma 'yan kwamitin amintattu na wannan makaranta.
Na'am.
Daga lokacin da aka kafa wannan makaranta shekara ɗaya ko da ɗan wani abu.
Kusan zuwa 2.
Wani to kusan zuwa 2. Me za ka ce ko kuma me ka gani na ci gaba a wannan makaranta da kuma ƙalubalen da take fuskanta?
Na'am. Insha Allah. To Allah ya sa alkhairi. Da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi wa iyayen yara dai tukun da farko godiya akan jajircewa da suka yi ga 'ya'yansu. Domin dama amana ce Allah dan muka 'ya'yan nan a hannun uwayensu. Da kuma suka tsaya tsayin daka suke fama su ga 'ya'yansu insha Allah sun fidda wannan haƙƙin amana da Allah ɗora musu. To ne ina jinjina ma iyayen yara na farko kenan. Sannan na biyu, ina jinjina wa ainihin malaman da suke ƙoƙari wajen karantar da yara. Duk da yake suna da ƙaranci malaman. Muna neman wadata.
Ma'ana ɗaliban suna da yawa, malaman kuma kaɗan.
Madalla, ɗaliban suna da, amma masha Allah tabarakallah. To malaman sukan mana ƙaranci, amma muna alfahari da su jajircewar da malaman suke insha Allah. To abinda zan faɗa kenan na kamar ƙoƙari na malamai da iyayen yara. Sannan kuma ƙorafi. Ina jan hankalin iyayen yara dai wajen kamar irin fatawa da muke musu yau da gobe, duk in za a zanna a taro na iyayen yara. Muna so iyayen yara su ƙara ba mu ƙwarin gwiwa na haɗin kan karatun yara. Ma'ana yara in sun koma gida, iyayen su zamanto abin da aka ga musu ya zamanto suna zannar da su, madalla, suna taimaka mana wajen wannan al'amuran. Sannan kuma sau da ƙafa su riƙa bibiyar yara in sun tafi makaranta. Ka san yaron ka lalle ya zo makaranta. Ka san yaron ka lalle ga lokacin da ake tashi kuma ya koma gida. To wannan muna neman alfarma iyaye su kama mana wajen wannan ɓangaren insha Allah. Sannan kuma abu na ƙarshe da duk da yake a taƙaice ba lokaci. Godiya ga masu garurukan mu, ga kuma godiya ga Madalla, shugabannin gari da malaman garin da kuma mu da muke tsaye a ɓangaren su kansu malaman da ɗaliban muke kula da su da shigarsu da fitarsu.
shugabannin gari kenan.
To ina jinjina wa kowa da kowa. Allah ka ƙara zannar da mu lafiya, kuma Allah ka ƙara wa yaran mu hazaƙa. Allah ka ƙara ganar da su, kuma uwayen Allah ka ƙara tabbatar masa da abin ya zanna a zukatansu. To kuma wanda shine a Yawwa, kiran da zan yi insha Allah.
ɗan kiran da za ka yi. To na ji an ce ɗalibai sun yawa, ga ba wajen karatun mai yawa kuma.
To.
Ya za ku yi ku samar da wannan wajen?
Wannan Muna fafutuka insha Allah. Saboda ka san aka ce mai gindin uwar gamji, insha Allah in ta yi kwari tana iya ɗaukar rishinanta. To muna nema dai uwayen yaran su kama mana a zanna ya zamanto abin yadda ake ka'in da na'in. To makarantar ta zamanto ta ƙara zama da gindinta wajen taimaka insha Allah wajen gine-ginen ajujuwa. Yanzu muna da wurare kamar kusan uku wanda muke so ya zamanto mun gina su. To muna kira ga wanda duk Allah sa ko a nesa ko a kusa mai kawo mana taimako ko Bulo ko kwano ko katako.
gudunmawa wanda za a iya gina wajen.
Domin Allah taimaka mana mu samu mu gina wannan ajujuwa, yara zamanto sun faɗaɗa, ajin yayi ya wadatu, ya zamanto ba mu da matsalar ajujuwa.
A ƙarshe akramakallah, ya kake ganin malaman da aka turo muku wanda suka taho tun daga Najeriya, ya za ka bayyana ƙoƙarinsu ko kuma gazawarsu?
Alhamdulillah, ba mu da maganar gazawa a ɓangaren malamai. Duk wanda suka zo gaskiya ba mu da maganar gazawa. Insha Allah suna yi bakin ƙoƙarin su. Saboda shi dama abin da ake guri ga malami, yaro in ya zo ya tarar da malam bakin aji. Kada yaro ya zo, misali shi mai ma'ana ɗalibi kenan, ya zo ba malami ko ya tafi harkokin daban. To wannan yana sa yaro kullum ya zamanto abin yana masanya, ya zamanto shi kanshi wata ba malamin zai makara kuma ɗalibin zai makara. To in ta kai ga ɗalibin ya makara, shi ma wannan illa ce ba. Amma alhamdulillah malaman mu suna jajircewa, duk irin sabkon da ɗalibi zai yi wajen zuwa don karatu, to insha Allah zai tarar da malaman mu a tsaye, an buɗe ajujuwa, an share, an yi komai, kawai sai zai zanna insha Allah.
To masha Allah, to muna godiya.
Insha Allah, To Allah, insha Allah.
Muna godiya, salamu alaikum.
Allah ya saka.